Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau, kamar yadda muke faɗa, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye duk lokacin da aka ɗora ba tare da wata matsala ba. A barkanmu da kasancewa a wannan shiri mai farin jini mai albarka, shirin wasu falaloli da muke bayarwa, musamman wasu azkar da muka yi magana wancan lokacin. Aka ce magani a gonar yaro, to amma da yawa daga cikin mutane ba su san wannan maganin ba idan ba gaya musu aka yi. Wancan lokacin mun yi magana akan falalar bismillahi. A yau kuma za mu magana akan falalar ayatul kursi, ma'ana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum zuwa ƙarshe. Yana daga cikin falalar ayatul kursi, ana karanta ta da safe bayan asuba kenan da kuma yamma, ma'ana dukkanin salloli guda biyar ɗin nan ana karanta ta bayan sallolin farilla. Menene hikima haka? Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wanda yake karanta ayatul kursi daga cikin falalarta bayan kowace sallah ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. To kaga daga cikin falalarta shine karanta ta bayan sallolin farilla, wannan dalili ne da yake sa mutum ya samu shiga aljanna. Ba abin da zai hana shi shiga aljanna kamar yadda manzo Allah ya faɗa sai mutuwa. Sannan yana daga cikin falalar wannan sura ko kuma wannan aya, ayatul kursi, kamar yadda hadisi ya zo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi ya wakilta ni dan na kiyaye zakkar fidda kai wacce ake ta Ramadan ɗin nan. To a lokacin da nake riƙe da wannan abincin da za a yi sadakar fidda kai da shi, sai ga wani mai zuwa ya zo min, sai ya ɓuya, sai ya dinga ɗiba abincin, ya dinga ɗiba abincin, sai na taraf, sai na kama shi. Saboda haka a lokacin da na kama shi sai ya ce da Allah ka taimaka, ina da iyalai da abubuwa sun min yawa, ka tausaya min. Dama tsoho ne. Sai ya ce to shikenan, ka je na ƙyale ka, amma kada ka sake. Sai ya bashi ya tafi. Washe gari can sai ga wannan tsohon ya sake dawowa, ya sake ɗiba wannan abincin, ya sake ɗiba wannan abincin. Aba Hurairah ya kama shi ya ce ka tausaya min, akwai iyalai da sauransu da waye da waye. Ya ji tausayinsa ya ƙyale shi. A karo na uku ya sake zuwa ya laɓe ya fara ɗiba abinci. Aba Hurairah ya ce kai, ba zai yi ba, ba zan ƙyale ka ba, sai na kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da Abu Hurairah ya ji ya ce to amma kafin ka kai ni akwai abin da zan baka wanda zai taimake ka. Sai ya ce idan ka karanta ayatul kursi, idan ka je kwanciya baccinka ka karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum zuwa ƙarshe, to ba zai gushe a tare da kai ba, akwai mai kiyaye ka daga cikin wani mala'iku, kuma ba zai gushe ba har a waye gari yana kiyaye ka. Ma'ana daga cikin falalar ayatul kursi, idan mutum ya karanta ta Allah zai bashi mala'ika na musamman mai gadinsa tun daga dare har asuba, mala'ikan yana kanka yana kare ka har a waye gari. To sai je ba manzo Allah labarin ga abin da wannan mutumin ya gaya mai, ya ce ƙwarai ko ya maka gaskiya, amma maƙaryaci ne, sheɗan ne, amma abin da ya gaya maka gaskiya ne. Idan kana karanta ayatul kursi idan za ka kwanta, Allah zai wakilta mala'ika wanda zai tsare ka, zai gadin ka har ka waye gari, ba abin da zai cutar da kai. Wannan yana daga cikin falalar wannan aya. Sannan yana daga cikin falalar wannan aya ta ayatul kursi, wata rana wani mutum ya haɗu da wani bawan Allah daga cikin aljanu. Saboda haka sai suka yi wannan dambe ko kuma suka yi kokawa. Saboda haka sai wannan ɗan adam ɗin ya kada aljanin.
Sai ya ce a'a, ya aka kuma ka kada ni, ina ganin ka baka da wani ƙarfi, baka da kaza. Ya ce to amma ka sake karanta wannan ayatul kursi karo na biyu, idan ka kada ni shikenan. Saboda haka suka sake yi, wannan bawan Allah ya sake kada shi. Sai ya ce lallai a abin da ya sa ka kada ni, kana karanta ayatul kursi, dalilin wannan sai ka fi ƙarfi na, ka samu nasara a kaina. Yake cewa to domin idan ka karanta ayatul kursi a gida, to dukkan wani shaiɗan da aljani za su fita daga wannan gidan suna ihu suna tusa kamar kukan jaki, ba za su taɓa kusantar wannan gidan ba har a waye gari, dalilin mai karanta ayatul kursi. Kuma aka ce wannan bawan Allah shine Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, shine wanda suka yi kokawa da shi wancan shaiɗanin. Ya zo daga a cikin littafin Ibn Abi Duniya cewa wani mutum yana zaune a ƙarƙashin bishiya, sai ya ji motsi a saman bishiyar. Da ya ji motsi a saman bishiya bai ce komai ba, ya ci gaba da zamansa, sai ya karanta ayatul kursi da ya ji an girgiza wannan bishiya a sama. Saboda haka yana karantawa sai ga wani shaiɗani ya sauko daga wannan kan bishiya. Sai ya ce a tare da mu akwai rashin mara lafiya da me za mu masa magani, shi wannan ban Allah da yake ƙarƙashin bishiyar kenan. Saboda haka sai ya ce ai da wannan abin da ka sako da ni daga kan bishiya shine maganin cutar taka. Sai aka ce to a nan sai ya nuna jahilcin wannan mutumin, yanda a tare da shi akwai magani amma bai san maganin ba, sai da wannan aljanin ya ce masa ayatul kursi ita ce maganin larura. Wannan mara lafiyan da kuke tare da shi, abin da yake damunsa ga ayatul kursi ita ce magani. Kaga wannan yana daga cikin falalar ayatul kursi. Dukkan wata larura idan tana damun mutum ko menene, idan aka karanta Allah subhanahu wata'ala zai baka lafiya akan wannan, da dukkan wata kariya da dukkan wani tsari. Ayatul kursi ba kamanta. Wannan shine a taƙaice abin da za mu faɗa na falala a yau. Idan kuka bi mu a shiri na gaba, za mu ji kuma da wacce falala za mu zo, da wanda zikiri za mu zo da kuma falalarsa. Allah ka datar da mu a ci gaba da bibiyan mu insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala.